Mutane 12 ne suka mutu a wani hari da aka kai wa jerin gwanon motocin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya a jihar Jonglei da ke Sudan ta Kudu. Musulmai da Kirista masu zanga-zanga a wajen babban majami'ar Cairo sun zargi gwamnatin Morsi da tayar da rigingimu a baya-bayan nan. Kamfanin Toyota Afirka ta Kudu zai sake tsari domin samar da isassun motoci da 'yan Afirka ke saya.
Make sure that we are very close to the market and we understand
Masu sana'ar yashi a Mali sun ce rigingimu ya dakatar da sana'arsu. Mutane sun yi tururuwa domin ziyartar wurin da aka ware na musamman domin tunawa da Habib Bourguiba, shugaban Tunisia na farko.